Ba za mu taɓa yadda ƙasashen waje su dinga juya mu ba. Babban hafsin sojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya fitar da wani gargaɗi mai ƙarfi a ranar 7 ga watan 1 na shekara ta 2026. A cewarsa, ƙasarsa ba za ta tsaya shiru ba ta bar ƙasashen waje su riƙa yi mata barazana. Wannan ba mai yiwuwa ba ne, a cewarsa. A cewar Janar Amir Hatami, kamar yadda kamfanin dillancin labarai ta Fars ta rawaito cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana ɗaukar ƙara tsananta kalamanta da kuma nuna adawa da kuma al'amura wanda ke wayar da kan al'umma akan halin da ƙasarsu take ciki, a matsayin wannan gagarumin al'amari ne kuma babbar barazana ce gare su, kuma ba za su taɓa ci gaba da amincewa hakan ya ci gaba da faruwa ba. Sannan ya mai da martani, Janar Haitami ya jaddada cewa Iran za ta kare kanta, za ta kare 'yancin kanta, za ta kare 'yancin tsaron ƙasarta a kowane hali, tare da nuna duk wata barazana daga waje ba za ta wuce ba tare da amsa ba. Wannan kalamai da Haitami ya yana nuna cewa Tehran tana kallon yaƙin kalamai da ake tsakaninta da wasu ƙasashe yana mataki na wani ɓangare wanda matsayinsa ba ɓangaren barazana ba ne kaɗai. Yayin da Iran ɗin ke kallon waɗannan kalamai da kuma takunkumi a matsayin matsin lamba na ɓangaren siyasa, kuma hakan zai iya zama matakin farko na kai farmaki ko kuma tayar da wata husuma. Haka kuma wannan saƙon gargaɗi ne ga ƙasashe da ke ƙoƙarin matsawa Iran ɗin lamba ta hanyoyi daban-daban. A cewar Tehran ɗin, shirye-shiryen da take yi tana yi ne domin kare kanta ta ɓangaren fuskantar soji da kuma ɓangaren siyasa. A lokaci guda kuma yana nuni da yiwuwar ƙarin wato wani tarnaƙi a wannan yanki, musamman idan har aka ci gaba da kalamai masu sosa rai, masu sosa zukata, tare da wato ba tare da samun sassauci ta ɓangaren diflomasiyya ba. A taƙaice dai, wannan faffaɗan bayani da Iran ta yi yana ƙara jaddada cewa ƙasar ba za ta amince da duk wani abu da take gani a matsayin barazana ga martabar tsaro da martabar ƙasarta ba, kuma duk wani kuskure daga wasu ɓangarori to zai zama na cewa ya fuskanci martani, kamar yadda Iran ɗin ta faɗa. Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan kalamai da suke fitowa daga bakin wannan babban hafsin sojin Iran ɗin? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.